Eh, ƙwarai. Dama ai shine ma sosai kuwa za a yi sallar shi dama ai za a yi shafar. Hikimar yin shafar ma an zo saboda in akwai wani abu na yin ko caɓiwa ka cire shi kamar takalmi ma za a iya sallar da shi. Abin da yasa ba a ce a sallar takalmi ake tsoro, saboda kai ya zama na katako najasa baka kuma san kataka ba, kai sallah da shi ka zo sujada ka tafi, in kai sujada kafa ka dundune kafa ka zai dago, to in ka dago ka tafi da wannan najasa tare da kai, ta bata ma sallah. Shi yasa kaga sallar janaza ba a buƙatar sai ka cire takalmi, tunda ba a sujada bare ka dago da wannan, domin in ka take najasar, domin take najasar baka dago da ita ba bai bata ma sallah ba. Kai sujada ka tafi da najasar shine bata ma sallah. Eh, ƙwarai. Fiqihun kenan. Yawa yanzu da ake cewa kar ai fiqihu, ba yadda za ta yi a fahimci addini sai an fiqihu. Na.
Idan ka tabbatar da takalmin ka ba najasa.
Eh.
An tuwo za ka bi sallah a kai.
Sai ka bi. Eh. Ko ma ba a to za a ruku ba, ka zo fara sallar ka kawai ka fara takalmi sallah, ba wanda ya ce a shari'a ba ta yi ba. Eh, saboda farkon musulunci ma da takalmi a sahabbai suke sallah. Duka da takalmi ake sallah, daga baya ne ake cirewa saboda shiga masallaci da ganin girmama masallacin. Wannan takalmi ne ake takawa na bai kamata wajen da aka keɓance shi dan sallah a shiga kuma da takalmi da ake tako ina ba. Shine kawai ga da ake cire, amma da farkon musulunci da takalma ake sallah. Ba mun karanta hadisin nan ba da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana sallah ya cire takalminsa, sahabbai ba da suka cire, kaga juyo ce me yasa ku cire takalman ku? Suka ce mun ga ka cire ya Rasulullahi. Yace ni wahayi malaika Jibril ne ya gaya mun, ashe fatar da take jikin takalmin akwai wata fatar jaki da aka hada. Malaika Jibril ya ce in cire saboda najasa ce. Na cire ne ko kuma babu wannan tare da ku. Kaga ai duk abin da ya je. Eh. Na'am, na'am.